Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Kamar yadda kuke gani a haka, wannan shine lokacin da na bada signal inda na sa stop loss 1899, TP 1909.7, sannan TP 2 1913. Kamar yadda kuke gani, na bada na muku bayani dalla dalla. So kamar yadda kuke gani, jiya ban shiga trading ba da yake jiya Monday. So ranar Monday market ta kan yi against ina, wanda ya janyo min tun 2000 2019 nake shiga kasuwar Monday. So up to now ba na samun nasara kan kasuwar Monday, sai lokacin da kan yi skipping in ba na ga good entry ba. Sannan kuma abu na biyu shine ba na ba wa kaina dama in ce wai ko da yaushe I will trade the market 247. So waɗannan abubuwa suna sa ina iya yawan faduwa. So wannan shine entry ɗinmu. Kamar yadda kuke ganin bidiyo ɗinmu na baya, kun ga already yayi taking hit take profit ɗinmu, wanda alhamdulillahi daga nan zuwa na yawan over 70 pips. Wannan is a good amount of money. Ko da 0.01 kake trading, you will make $7. So $7 is a reasonable amount of money, wanda kuma $7 ɗin ta kai naira kusan 4,000 ko 5,000 a halin yanzu, kuɗin yanzu, wanda na faɗa muku cewa da $50 za ka yi joining. Ina ba da signal ɗaya, biyu a rana, ko kuma ya zama na cewa ma ɗayan, ko kuma a cikin sati dai bana wuce signal ɗin da nake bada baya wuce guda uku ko guda biyu ko guda hudu. So waɗannan abubuwa da nake bara cikin guda hudu ko guda da wuya ku ga mun faɗi guda ɗaya, sauran duk za su yi hitting take profit ne. Alhamdulillah, na sa take profit ina around this level. Kamar yadda kuke gani, na muku video a baya. This trade, it took us about wannan shine basics, wannan shine advanced. Kuma kamar ya kun ga inda na sai signal gold, sai na ce masa take profit now. So alhamdulillah, kamar yadda kuke gani anan, su ma ɗin su ne wato ɗayan basics ina. So anan mutane na growing na account ɗinsu ne. Kamar yadda na yi bayani a nan wajajen, za ku ga cewa na musu bayani akan yadda za su ringa gabatar da trading ɗinsu a kai tsaye. Ina kan chart tun ɗazun, ina jiran good entry mai jump in. So wannan shine abin da nake son. Idan kuna son growing account ɗinku, target ɗin shine $50 to 500 US dollar, $100 to 1000 US dollar. For entry lot size na live account, $50 use 0.03, sannan $100 use 0.06. Let's grow it. So alhamdulillah, duk waɗannan abubuwa da nake bayarwa na dangane da wato waɗannan trading din, masha Allah, mun samu mun yi. This week na yi trading din nan. Wannan trading da ne, masha Allah, wato abin da na kula shine wanda wanzuwa muku bayani a nan wajen take domin kuma ɗan ku ƙara fahimta ko dan nan gaba. So abin da na fahimta dangane da wannan chart din shine, a lokacin da chart din yake in between like this, sorry, bari na dan yi drawing din sai canza shi zuwa kamar wato wannan saboda ku gane mai da kyau da kyau. So abin da na kula shine, a market din tun da safe, wannan market din tun da safe take menene? Take yin ƙasa. Wannan market din tun da safe take yin ƙasa. Around 8 sai muka samu wato bullish momentum na market din ta ɗanyi sama kaɗan, kun gane? So wannan saman da ta ɗanyi kaɗan sai ya zama ya bani another opportunity for me to jump in the market. Amma kuma ina ne ya kamata in samu good entry dina? So shine sai na zo kan wato hours na time frame, je 4 hours. Da na zo 4 hours, bari na faɗa muku, ai kun ga wannan strategy da na bayar akan gold, wanda already waɗanda suke tattare da ni sun san wato wannan signal da na bayar dangane da wato trading na wato XAU, masha Allah. So wannan shine trend line da na yi lissafin shi. Ga duk waɗanda suke bibiya na sun san cewa it's already ya kusa ya hitting wannan level din da muke magana na wato ainihin wato XAU US dollar. So already in kuka kalla wannan market din gabaki ɗayanta entirely, bari na dan matso da wannan abin ku gani, ku ga inda na bada long na wato wannan kasuwa, which is very important. To kamar yadda kuke gani a haka, kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa ga yanayin chart din nan nawa, gashi nan yadda kuke gani. Wato wannan wajen is a good sign da yake nuna mana da cewa, sorry, ina son dan matso da abin nan ne ku dan gane, is a good sign da yake nuna mana cewa da wuya ba za a samu retracement a wato wannan wajen bai zama da cewa market din ta yi breaking this support zone, sannan kuma ta yi breaking another one, gashi nan. Sannan kuma this one dole ne mu samu retest akan shi, wanda ya janyo da ya sa na sending signal to my VIP group. So waɗannan abubuwa, this kind of entry, su muke bukata a market muddin muna so mu rinka samun nasara akan trading dinmu. So we have to be focused and we have to know what we are doing. But right now shine, in ba ku manta ba, wannan signal da na bayar akan gold yanzu ya kusa ya zo ya hitting wannan wajen. Another hit na wannan wajen, zan kara baku another long time trading. So duk wanda ya following din inda na bada entry dina ya zuwa yau, na san yana cikin ribar da ta kai kusan almost 500 pips na wato profit. So alhamdulillah, duk waɗannan abubuwa da nake bayarwa kuma ina kokarin ga cewa na koyar da jama'a sun fahimci ya za su ringa wannan trade din.
Ilai cikin kuma sauki. So alhamdulillah, wannan abu yana min daɗi ganin cewa VIP group ɗina suna fahimtar yadda nake waɗannan trading. Sannan kuma za mu fara yin Zoom class. Wannan Zoom class nan shine zai ba su dama su ƙara zama professional trader, ka su ringa trading kamar yadda nake so. A yanzu dai ina samun waɗanda they are just random trading, suna ɗan yin random random trading haka, a ɗan shiga market a fita, a ɗan shiga market a fita. So duk waɗannan is part of trading, but I didn't allow them to trade on their live account. Live account ina so su ringa following dina ne, ya zama na muna trading a tare, ya zama na domin mu growing din account ɗinmu to the next level inda yadda Allah. Kamar yadda na magana, $50 za mu iya mai da ita $500 da yadda Allah. Kuma ina so mai zama da cewa mun mai da ita $500 in space of one month to 2 months. In dai kana using 0.03, insha Allah, in space of one month, one month and a half, we will turn that $500, $50 into 500, $100 into $1000 da yadda Allah. So what we need is that consistency na trading dinmu. Kamar yadda kuka sani, na muku bidiyo na wato screen recording, kun ga yanayin yadda wato screen recording yake tafiya. Ban yi magana ba saboda ina so ku ga cewa ku ga yadda nake analysis na. But this trade, it took us about at least 1.5 hours kafin mu zo mu wannan. So amma range din da yake yi gaba ɗaya, stop loss din da na sa gaba ɗaya bai wuce 40 pips ba, 40 pips, kuma ya iya je wajen stop loss nan. Kuma I didn't adjust the stop loss, ban yi adjusting din stop loss ko so ɗaya ba. Na kyale shi a inda yake because of ina da buƙatar ne da gani cewa sun analysis ina, is it 100% working or not? So alhamdulillah, and I found it is very accurate and kuma is 100% working. Ga waɗanda suke so su koyi waɗannan strategy da kuma is 90% accuracy. Once you follow it accordingly, inshallah you get it all, za ka samu komai da komai. Kamar yadda kuka sani, offer ɗin is almost done. Kamar yadda kuke gani, gobe za mu shiga wato February. Duk wanda yake so ya shiga wannan abun, kamar yadda na bai gani, zai shige shi ne a wato 50,000 naira. Da 50,000 naira we will jump into the trading. Inshallah you will focus on trading, sannan inshallah you make a lot out of trading. Sannan kuma kamar yadda kuka sani, da $50 ɗin nan, insha da 50,000 naira din za mu tura ma memory card domin ka san basics da kuma advanced na wato forex da kuma yadda ake trading na wato gold da sauransu. So jama'a, ku nemi wannan ilimi tun kafin mu zo mu tsaya ya zama na YouTube din ma ba a jin mu, ya zama da cewa mun yi focus da kawai only student din mu, mu tsaya kawai muna abin nan, saboda a lokacin ba ka yi magana, we will not answer you, we will not get you into the process. Sai dai waɗanda nake koya ma, insha Allah su kuma maybe za su iya su yi hosting su ma VIP nasu, ya zama da cewa su ma sun koyar da kai, sun sa charges din su. But now ina so ya zama da cewa mun yi growing din ku ne, ya zama da cewa ku ne za ku iya, ku ne kuma za ku koyar da wasu ko bayan babu ne, ku dinga amfani da sunana kuna cewa ga wanda ya taba once ya teaching ɗinku about forex trading ko kuma crypto trading ga baki daya. So wannan abu ne wanda yake is very important. Insha Allah abu ne wanda yake idan ku koya shi is forever, kun riga ku zama masu kuɗi, za ku iya ku ringa samun kuɗin ku da yadda Allah. Da wannan nake cewa sai jama'a, trading happy trading. Kada ku manta ko da shi ku subscribe na wannan YouTube channel ta mu, sannan ku da alamar ƙararrawa saboda samun dukkan waɗansu bayanai da zarar mu dora. Once na dora wani bidiyo, idan ka yi subscribing da ni ka danna ƙararrawa, YouTube za ta ma notification cewa na dora bidiyo. Idan kana da sha'awa za ka je ka kalla. Don nake cewa sai anjima, trading happy trading, bye bye.